الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Wani zai shiga addinin musulunci. Za ka shiga addinin musulunci da yardarka da amincewarka da ‘yancinka, ko wane ce maka dole sai ka shiga? Ba wanda ya maka dole, kai kake sha'awa, kai kake son shiga da kanka ko? To zan gaya maka kalmomi biyu, in ka amince da su shine musulunci. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Abinda ka ce na amince, na yadda, na gamsu da ƙashin kaina, ba wanda ya kamata a kaɗaita shi da bauta sai Allah shi kaɗai, ka yadda da haka? Kuma ka ce ka amince Annabi Muhammadu manzon Allah ne wanda Allah ya aiko shi da musulunci da Alƙur'ani, ka yadda da haka? To wannan shine abin da ka faɗa cikin harshen Larabci, kuma an fassara ma ka ce ka yadda da haka. To yadda ka da haka shine musulunci. Musulunci idan mutum ya shigo ya zama ɗaya da mu, yanzu mu da kai duka mun zama ɗaya. Me sunanka? Sunanka? Ema. To kana so a ci gaba da kiranka Ema ko a canza maka wani suna zuwa irin namu? Wanne kake so a canza ma? Wanne? Abdullahi. Allahu akbar. Yace a dinga a sa masa Abdullahi. To ka zaɓo suna mai girma, mafi darajar sunan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi kyawun sunan da za a sa shine Abdullahi ko Abdurrahman. Sunan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama Abdullah, sunan Sayyidina Abubakar Abdullahi, Annabi ma Allah ya kira shi Abdullahi, wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu. Da haka sunanka Abdullahi, bawan Allah kenan. Allah ya tabbatar da mu da kai a cikin bautar Allah shi kadai da biyayya ga manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To akwai wani yanki ka fito? Daga ina ka fito? Daga Adamawa. To akwai 'yan kwamitin mu suna nan kusa da kai, za su je su maka bayanin menene musulunci, kuma akwai makaranta da ake shiga domin koyon addini da kuma haƙoƙin da suka hau kanka na yanzu yanzu da kuma abubuwan da za ka yi a nan gaba. Muna fata Allah ya tabbatar da mu a musulunci da kai baki ɗaya. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الكلام كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاشدة قوة رمضان، hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1435, wanda ya zo 13 ga watan 7 2014. Muna nan za mu tashi kan suratul Muddathir. Wannan sura makkiya ce.
A lissafin Ƙur'ani daga suratul Fatiha zuwa nan ita ce sura ta 74, adadin ayoyinta 56, adadin kalmominta 256, adadin hurufanta 1015. Wannan sura, kamar yadda muka bata suna ko malamai suka bata suna suratul da'awa. Mun kira sura da ta gabace ta suratul tarbiyya, mun kira iqra'a suratul ilmi. Malamai sun ce waɗannan surori guda uku Allah ya saukar da su domin ya nuna mana addini ba zai yi ba sai da ilimi, kuma idan ka yi ilimin ba zai yi ba sai ka yaɗa shi, wajen yaɗa shi kuma sai ka samu kyakkyawar tarbiyya wacce za ka baka ta juriya da ikhlasi da kuma mutaba'a. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نكر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kira annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da kira cikin girmamawa da mutuntawa da darajtawa da kimantawa, wanda mun ce a cikin Alkur'ani Allah yakan kira annabawa da mujarradin sunansu tare da irin matsayi da suke da shi a wajen Allah, ya Nuhu, ya Ibrahima, ya Isa, ya Musa. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya fi kiransa da laƙabinsa, ya ayyuhal rasulu, ya ayyuhal nabiyu, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil. Irin kiran da Allah yake wa annabi kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To an faɗi dalilin saukar wannan aya ta ya ayyuhal muddassir, ya kai wanda ka lulluɓa saboda firgici ko razana ko tsoro ko kaɗuwa ko faɗuwar gaba bisa abin da ka gani. To batun lulluɓa da bacci da tsoro ya ƙare. Ƙum, miƙe, tashi, fa'anzir, ka yi gargaɗi, ka yi wa'azi. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nazira. Malamai suka ce ba a ce ƙum fa Bashir ba, saboda farko ba bishara ya kamata a maka ba in kana cikin laifi da barna. Abin da ya kamata a fara jan hankalinka akan hatsarin mutuwa akan shirka ko mutuwa akan mugayen laifuffuka ko saɓan Allah ko irin waɗannan abubuwa. Shi yasa anan aka ce qum fa anzir. Amma Allah ya ce rusulan mubashshirina wa munzirina, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Kaga ko ina Allah yakan gabatar da mubashiran wa nazira, rusulan mubashshirina wa munzirina allazina yuballighuna risalati llahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. To Allah ta'ala ce qum fa anzir. Waɗannan su ne dokoki guda biyar da Allah ya saukar wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama dangane ga wa'azi ko karantarwa ko nusantarwa ko faɗakarwa ko jan hankali. To malamai sun yi bayani cewa dalilin saukar wannan aya, al-Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa haddasana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama qal jawartu bihira shahran. Yace nayi zama ko nayi makotaka a cikin kogon Hira tsawon wata guda. Falamma qadaitu jiwari, lokacin da na ƙare zama na a cikin kogon Hiran nan, nazaltu, sai na sakko daga kan wannan dutse. Fastabdantu baɗanil wadi, sai na shiga wato wannan ƙarƙashin wannan kwari ko wannan rami ko wannan dutse da na hau kansa. Fanuditu, to anan ne aka kirawo ni. Fa nazartu amami wa khalfi wa an yamini wa an shimali falam ara ahadan. Na duba Gaba gare ni na duba, baya gare ni na duba, dama na da haguna, ban ga kowa ba. Thumma nuditu, sannan dai na ji an sake kira na. Farafa'atu ra'asi, sai na ɗaga kaina sama. Fa'iza huwa fil hawa, sai ga mai kira na yana zaune tsakanin sama da ƙasa, shi ba can sama ba, shi ba ƙasa ba. Ya'ani Jibril alaihi salam. Fa aqbaltu ila Khadija, ice sai na gabato wajen Khadija. Fa qultu dathiruni dathiruni, sai na ce a lulluɓe ni, a rufe ni. Fa anzalallahu azza wa jal ya ayyuhal muddathir. To shine Allah ta'ala ya saukar da wannan sura ya ayyuhal muddathir, kamar yadda Imamul Bukhari ya rawaito hadisi mai lamba ta 4923 da mai lamba ta 4924. Imam Muslim ya rawaito shi shi ma mai lamba ta 161 da 257 da 258. Imam Ahmad da Imam Tabari duk sun rawaito wannan, da Ibn Hibban da Abu Awana da al-Imam al-Baihaqi a cikin Dalailun Nubuwa, cewa Yahya ibn Abi Kathirin ya tambayi Jabir dan Abdullahi, ya ce na tambayi Aba Salama wani Qur'ani aka fara saukarwa, sai ce min ya ayyuhal muddathir. Sai na ce a to ai wasu malamai suna cewa iqra bismi rabbikal ladzi khalaq aka fara saukarwa, kai kuma ka ce ya ayyuhal muddathir. Sai ce Abu Salama din ya ce mar na tambayi Jabir dan Abdullahi bisa irin wannan tambaya da kai min, shi ma sai gaya min irin abin da na gaya maka, kuma ya ce min ba zan zantar da kai ba sai daga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zantar da mu. Shine ya faɗi wannan hadisi, wanda a tasar wayar ya ce sai da ya ce ku zuba min ruwan sanyi a kaina, wanda Imam Bukhari ya ruwaito shi mai lamba ta dubu ta huɗu da ta 3238 da 4925 da 4954 da kuma 6214, ma'ana ya ta maimaita ruwaya din. Haka Imam Muslim ya ruwaito a 2254. Imam Ahmad ya ruwaito da Tirmidhi da Dabari da Imam Al-Baihaqi a cikin Dalailun Nubuwa da Abu Nu'aym a cikin Dalailun Nubuwa, duk su ruwaito daga Zuhuri daga Abi Salama. Kenan wannan yana nuna mana cewa wannan kissa da al-Imam Al-Bukhari ya kawo ta hadisi na biyu a cikin Sahihul Bukhari dangane ga wato Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake shiga kogon Hira domin gabatar da wannan nazari da bincike, har Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mala'ika Jibrilu aka fara masa wahayi da iƙira'a. Wannan ya nuna mana kenan iƙira'a aka fara yin wahayi, sai kuma na biyu aka sauka da yahul muddassir. Shi yasa wani malamin ya jam'i tsakanin waɗannan surori, ya ce an aiko shi da iƙira'a kuma an sa shi ya wa'azi da ya ayyuhal muddassir. Ma'ana bayan kayi karatu sai me ya kamata? Sai isar da wannan karatun da kuma aka ɗora maka nauyin kai ma ka isa wa mutane. Shine Allah ta'ala ya faɗa masa waɗannan dokoki guda biyar, ya ce qum fa anzir, ka tashi ka yi wa'azi. A wani guri ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hi ahsan. Kayi kira zuwa ga tafarkin Allah mahaliccinka da hikima da kuma kyakkyawan wa'azi. In kuma ta kama a tattauna, to a tattauna a yi amfani da tattaunawa mafi kyawu. A wani gurin yake cewa qul hazihi sabili ad'u ila Allah, ka ce wannan shine tafarki na, ina kiran mutane zuwa ga Allah, ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah. Wani gurin cewa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wa yafi kyawun magana ko kyawun zance kamar wanda ya kira zuwa ga Allah kuma ya aiki na ƙwarai kuma ya ce ni ma ina cikin musulmi. Kaga wannan shine wa'azi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama idan zai tura masu wa'azi sai ya gaya musu ka'idodi, ya ce yassiru wala tu'assiru wa bashiru wala tunaffiru wa atalifu wala takhtalifu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yakan faɗawa masu wa'azi waɗannan ka'idodi guda shida: bashiru wala yassiru wala tu'asiru, Masu wa'azi su sassauta wa mutane, su sauƙaƙa wa mutane, su yi wa mutane cikin laushi, cikin daɗi, cikin karantarwa mai kyau. Kada su dinga tsanantawa, suna matsawa, suna takurawa, suna shaddadawa, suna kaurarawa, suna koran mutane, suna wargaza su, suna raba kansu. Aikin masu wa'azi shine su wa'azinsu cikin hikima yadda jama'a za su gane. Sannan ya ce wa bashiru wa la tunaffiru, ku dinga wa mutane bushara, kuna gaya musu rahama Allah da jin kansa da afuwarsa da alkhairinsa da karɓar tuba da ƙofofin jin kansa da ya buɗe wa bayinsa. Kada ku dinga koran mutane, kuna firgita su, kuna razana su, kuna tsorata su, har su zama ba sa son Allah ko ba sa son rahamarsa ko jin kansa, saboda kun fitan musu da rai daga samunta. To kada a yi wannan. Sannan wa atalifu, ku haɗa kanku kuma ku haɗo mutane. Wala takhtalifu, kada ku saba. Saɓani in yayi yawa sai raba kan al'umma, sai a rasa gane kan gaskiya. Saboda haka wannan shine ka'ida ta farko. Sai ce wa rabbaka fakabbir, sannan dangane ga Allah mahaliccinka ka girmama shi. Wa kabbirhu takbira. Wannan aya ta ƙarshen suratul Isra ana kiranta ayatul iz, wato aya mai magana akan buwayar Allah da girmansa da ɗaukakarsa. Ba aka ce a girmama Allah, ka ce Allahu akbar da bakinka, kuma ka ƙudire a zuciyarka, kuma ka aiwatar da gabanka cewa Allah shine mafi girma, Allah shine mai girma. Ka girmama Allah, ka so Allah, ka yi kwaɗayin rahamarsa, kuma ka ji tsoron azabarsa. Domin gaba ɗaya ibada an gina ta akan waɗannan tuwasun guda shida. Bayan ka yi imani da Allah, sai ka girmama Allah, ka yi kwaɗayin rahamar Allah, ka ji tsoron azabar Allah, ka kuma ƙaunaci Allah, ka bauta mar da ikhlasi akan shari'ar da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine ma'anan ibada, at-tazallulu wal khudu'u bi fi'li awamirihi wajtinabu nawahihi ala alwajhi allazi ja'at bihi shara'i'uhu mahabbatan wa ta'ziman wa khawfan wa raja. Wato ƙasƙar da kai a gaban Allah ta hanyar aikata abin da ya ce a aikata, da barin abin da ya ce a bari, da girmama shi da ƙaunarsa da kwaɗayin rahamarsa da tsoron azabarsa, da kuma yi dan Allah akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa thiyabaka fatahhir, dangane ga tufafinka kuma ka tsarkake su. Wasu fassara thiyab a nan da zuciyarka, wato ka tsarkake zuciyarka, kada ka bari shirka ta shiga cikin zuciyarka. Kamar yadda Imra'ul Qais yake cewa fa in taku qad sa'atki minni khaliqatun fasulli thiyabi min thiyabiki tansuli. Idan wato wata ɗabi'a ta daga cikin ɗabi'o'ina sun ɓata miki rai, to ki zare zuciyata daga cikin zuciyarki, sai ta zare, ma'ana ki cire ƙaunata daga cikin zuciyarki. Kenan a nan kenan ana iya kiran zuciya thiyab. To wasu malamai sun fassara wa thiyabaka fatahhir, ma'ana ka tsarkake zuciyarka, zahiri kuma ka tsarkake tufafinka. To a nan ne aka samu taharatul qalbi wa taharatul jasadi. Cewa tsarki malamai sun ce akwai tahara hissiya, akwai tahara ma'anawiyya, akwai tahara hissiya, akwai tahara ma'anawiyya. A nan ne aka samu tsarki ya zamo kashi biyar. Akwai tathhirul qalb, mutum ya tsarkake zuciyarsa mina shirki wan nifaqi wal hasad da sauransu. Illa yawma abin nan la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim, salimun mina shirki wal kufr. Sai an samu tsarkakakkiya, tsaftatacciya, wankakkiya, fes ɗin zuciya. Sannan tathhirul a'dha wal arkan, mutum ya tsarkake gabansa, idonka abin da zaka kalla da shi ya zama wanda ya dace ne, hancinka abin da zaka shaƙa da shi ya zama wanda shari'a ta amince ne, kunnanka abin da zaka saurara da shi ya zama wanda ya dace da shari'a ne, bakinka abin da zaka ci, abin da zaka sha da abin da zaka faɗa ka tabbatar suna kan ƙa'ida, hannunka abin da zaka bayar ko ka ɗauka ko ka ajiye ka tabbatar yana kan shari'a, ƙafarka inda zaka da ita ka tabbatar yana kan shari'a. Waɗannan su ne gaban da ake so ka tsaftace su daga saɓo. Kada ka dinga amfani da kunnanka wajen jin saɓo, ko amfani da idonka wajen yin saɓo, ko da hancinka, ko da bakinka, ko da idonka, ko da hannunka, ko da ƙafarka.
Ko ka dinga ɗurawa cikinka haramun. Duk wannan tsaftace wannan gabbai shi ma ana kiransa tsarki na biyu. To wannan su ne na ɓoye. Sai tsarki guda uku na fili, shine tadhhiru thiyabi wa tadhhirul badani wa tadhhirul makani, wanda fuqaha'u a cikin littattafan fiqihu zaka ga sun takaita ne akan wannan, cewa akwai ɗaharatu hadasin, akwai ɗaharatu khabasin. Ɗaharatu khabasin shine yake ɗaukan abubuwa uku, shine ɗaharatu thawbi wa ɗaharatul makani wa ɗaharatul badani. Shi kuma ɗaharatu hadasin ya shafi jiki ne kawai, a yi wankan janaba ko a yi alwala ko a yi taimama. Saboda haka kaga kenan a mutum ya tsarkake rigarsa, kada ta yi annakiya, kada ta yi dauɗa, kada ta yi datti, kada ta dinga tsami ko tana wari. Wanke ta fes kuma fesa mata turare, a ganka kas, a ganka fes. Wannan ka'ida ce ta musulunci. Sannan jikinka ma ka tsarkake shi, kada ka bar hammatarka ta cika da gashi, tana tsami, tana wari, tana ɗigar da wani sinadari wanda yake mai da rigarka baƙiƙirin. Kada ka yadda kai wannan. Kada ka bar gabanka cunkus da gashi. Duk sati ka dinga aske gabanka da hammatarka, kana yanke farce, kana gyara fuskarka, kuma a ganka fes. Wato da an ganka an ga mutum wanda yake mai nutsuwa, tsaftatacce, tsarkakakke, mai kula da jikinsa. Ka dinga goge bakinka, kana asuwaki, ka dinga goge faso da kaushi, ka dinga kuma yin wanka aƙalla sau ɗaya kullum, in kuma ba haka ba sau ɗaya a sati. Da ai wani ƙazami ne, in ba damuna ba yake masa wanka. Saboda haka ka dinga wanka sosai, ka wanke tufafinka. Sannan in an zo shagonka ko an zo garejinka ko an zo gidanka, a tarar da shi tsaftatacce, tsarkakakke, wankakke. Kada mutum ya bar gidansa, domin wannan tsaftar ba wai kawai tsafta ce da ta shafi kawai lafiya ba, ta shafi aƙida kama da addininka. Ka tsaftace gurinka. Waɗannan abubuwa guda uku duk sun shiga ƙarƙashin wato wa thiyabaka fatahhir. In mun ɗauki thiyab a matsayin zuciya, kaga tsarkinta kenan, wanda tsarkake ta ɗin kuma wajibi ne. Sannan mun ɗauka matsayin thiyab wannan tufafi na zahiri, kaga su ma kenan ana nufin a tsaftace su. Wa libasu taqwa zalika khair. War rujza fahjur. Sannan gumaka, ka nisanci gumaka. Duk wani abu, fajtanibu rijsa min al-awthani wajtanibu qawla zur. Ku nisanci wato kazanta, shine gumaka. Saboda ka nisanci gumaka, in sun yi gabas kai yamma, in kan yi kudu kai arewa. Kowar rijiza wato azaba, in an yi kasara ke dan war rijiza azaba, ka guji abin da zai jawo maka azabar Allah. Ko kuma laifuffuka, duk wani laifi da zai sa ku bata da Allah, shirka ce, kaba'ira ce, abin nan sauran laifuffuka ne da Allah ya haramta na fili ko na ɓoye, ma zahara min hawa ma batsana, to duka nisance su. Wannan yana daga cikin abin da zai sa wato wannan shine ƙaura ta gaskiya. Don malamai sun ce ƙaura ko hijira iri uku ce. Akwai wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa guda biyu a hadisi, innamal a'malu binniyati, wa fi riwayatin binniyati, wa inna likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, wa man kana hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha, wa fi riwayatin yankihuha, fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat, ayyuka suna tafiya ne tare da niyoyinsu, wajen yawansu ko karancinsu ko kyansu ko muninsu ko karɓarsu ko rashin karɓa. Wa inna malikul limri'in manawa, kowa akwai irin abin da ya kudure a zuciyarsa lokacin da yake aiki, ko dan Allah ko ba dan Allah ba, ko dan Allah kawai ko kuma ya cakuɗa da wani, kowa dai ya san irin niyyarsa akan aikin da yake yi. Faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wanda ƙaurarsa ta kasance zuwa ga Allah da manzansa, wato ya ƙaura zuwa ga Allah ta hanyar kaɗaita shi da bauta da yadda cewa Allah shi ya halitta, shi kaɗai ya mallaki halitta, shi kaɗai yake gudanar da halitta, shi kaɗai ya cancanci bauta, shi ake kira da sunayensa, a siffanta shi da siffofinsa wanda ya kira kansa da su a Alƙur'ani ko a ingantattun hadisai manzo Allah ya kira shi da su, to ba tare da wuce gona da iri ko kasa gona da iri ba. Sannan ya yi ƙaura zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama Ta hanyar san manzon Allah fiye da kowa da komai, har da ranka sai ka fi son manzon Allah fiye da kanka, fiye da ranka. Sannan in manzon Allah ya ce a yi, ka tashi ka yi gwargwadon abin da za ka iya. In ya ce a bari, ka bari gaba ɗaya. Sannan ka nisanci duk abin da manzon Allah ya hana, ka bauta ma Allah da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma duk labaran da annabi ya bayar, ka gaskata waɗannan labaran gaskiya ne, ka so shi, ka so ‘ya'yansa da matansa da sahabbansa da sunnarsa da masu yaɗa sunnarsa, da farin cikinka da jin daɗinka bisa yaɗuwar addininsa, da kuma wato ɓacin ranka idan wani abu ya samu tasgaro na aiken da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. To wannan shine ƙaura. Ko da baka je ko ina ba, in ka riƙe wannan a duk inda kake, to ka yi hijira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wanda kuma ya ƙaura zuwa wani guri saboda wata mata da saboda wata duniya da yake so ya samu, ko kuma wata mata da yake so ya aura, sai ya ƙaura saboda ita, to fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Ba za a ce yayi laifi ba, domin aure ai ba laifi ba ne. Ya tazawwajuha aw yankihuha, ai ba laifi ba ne ka tashi ka tafi wata ƙasa don ka yi aure, ko akwai laifi a ciki? Yawwa, saboda haka ladan ka sai ya tsaya a iya aurenka. In ka yi sa'a ka samo ta gari, shikenan, ya ku zauna lafiya. In baka samo ta gari ba kuma, ka ɗanɗana kuɗarka. To saboda haka akwai kuma ƙaura, almuhajiru man hajara ma nahallahu anhu, kamar yadda ya tabbata hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmin gaskiya shine wanda musulmi suka kuɓuta daga hannunsa da harshensa, baya dukan kowa, baya ɗaukan haƙƙin kowa, sannan baya amfani da harshensa wajen zagi ko cin mutunci ko kage ko sharri ko ashariya ko cin mutuncin wani ko kuma wato abin nan cutarsa. Sannan wal muminu man aminahu nasu fi dima'ihim wa amwalihim. Yace muminin ƙwarai kuma shine wanda jama'a suka amince wa jinanansu da dukiyarsu, ba sa jin tsoron zai cutar da su a dukiyarsu ko a cikin rayukansu. Sannan ya ce wal muhajiru man hajara ma nahallahu an. Mai ƙaura shine wanda ya ƙauracewa abin da Allah subhanahu wata'ala ya ja kunne ya hana. Ashe kun ga ƙaura kenan ba sai an tashi daga wani gari an koma wani gari ba. Za ka iya yin ƙaura a zuciyarka, duk abin da Allah ya hana in ka hannu, to ka yi ƙaura. In sai ba za ka iya ƙaurace ma abin da Allah ya hana ba sai ka tashi daga garinku, to tashi daga garin mana. Wa ya gaya ma dole sai an zauna a wani gari ko a wata ƙasa ko a wani guri? Duk inda ya maka daidai, kasan za ka samu abinci, za ka samu magani, za ka samu ilimi, za ka samu nutsuwa, za ka ci halal, kuma za ka bauta wa Allah, to ka je can ka zauna. Shi yasa kuka ga aida ba dan ana canji wani ya dawo garinku kai ka koma garin su wasu ba, aida duniya ba za ta ci gaba ba. Da kowane gari iya 'yan garin ne a cikin garin, to da garin ba zai ci gaba ba. Cuɗanyan nan da ake, in dai bako na kirki ne, akwai mugun bako, akwai kuma bakon alheri, akwai bakon da yake zuwa da alheri, akwai bakon da yake zuwa da sharri. To dole ne kowace ƙasa, kowane gari, kowace jiha, kowane lungu su buɗe ƙofa ga duk bako na arziki. In ya zo da arziki, a karɓe shi hannu biyu, wanda ya zo da tsiya kuma a ɗora maka kayansa aka a ce ya yi gaba. Shine Allah ta'ala ya ce: warrujiza fahjur wala tamnun tastakthir. Kada ka yi wa mutum alheri kana neman ya ƙara ma. Abinda ake kira wato ka abin nan zire, akwai zire, akwai kuma raraka. Bahaushe yana kiranta raraka. Shine mutum ya siyo yar kazarsa da ɗan hatsinsa da ɗan geransa kwano ɗaya, kana birni shi yana ƙauye, kwana biyu bai ka bashi wani abu ba, sai ya zo ya maka sallama, ya miƙa kaza kuma ya miƙa hatsi da wake kwano ɗaiɗe. Sai ya ce: "Alhaji, ai zuwa ne in gaishe ka, kuma ga kaza can an shiga da ita ciki da wake da gero." Ya ce: "To, na gode ƙwarai." Sai ka jawo kamar 5,000 haka da ɗan wata riga haka taka da ka wanke ka bashi. To in ya ga zai tafi baka ce masa ga wani abu ba, sai zagayo ce: "Alhaji, zan wuce." Alhaji ka ce: "To, a gaishe da kowa da kowa." Ya ce: "To, zan fa tafi." Kuma an kai kazar ciki, kazar nan tana ciki. Wani ma in ya ji shiru kawai sai ya sallama ce a bashi kazarsa in baka biya shi ba. Domin wani ma ai ba siyo kazar yayi ba, ranto ta yayi a ƙauye. Ya zo in ka ɗan samu ya ranto ta 500 ce, ta 1,000 ce, Cewa in ka bashi 5,000, kaga shi ma zai dan samu wani abu a ciki. To raraka kenan. To aka ce kada ka yi wa mutum alheri dan kana nufin ya maka fiye da haka. In kai haka kenan, kamar ka mayar da kyautar da kake wa mutane da sadakar da kake musu, ka mai da ita hanyar kamar kana saka jari ne domin ka samu fiye da haka. Wannan ita ce fassara ta farko da aka yi. Ko wala tamnun, kada ka yi wani aikin kirki ga Allah tastaksir kuma kana ganin sa da yawa. Duk irin abin da za ka yi bauta ga Allah, kada ka ga yawan abin. Kada ka ce ai na yi sallah da yawa, na yi azumi da yawa, na yi kaza da yawa, saboda haka na cancanci Allah ni ma ya mun kaza da yawa. Ko mai kai tsakaninka da Allah, ka ɗauke shi ɗan ƙanƙani. Shine fassara ta biyu. La tu'ta atiyatan taltamisu biha afdala minha, kada ka yi kyauta kana neman mafi yawa. Fassara Abdullah dan Abbas da Ikrama da Qatada, wato kada ka bayar da wani abu kana neman a ƙara maka fiye da yadda ka bayar. Ko la tamnun bi amalika tastaksiruhu ala rabbika, kada ka yi wa Allah taƙama cewa ka yi aiki mai yawa, kana neman wato kamar ka yi wani abu mai yawa, ka dinga jin cewa ai mu a cikin addini ba dama, sallah ma yanzu da za a ƙirga sallar da nai da azumin da nai da kaza din da nai, duk abin da kai gaba ɗaya bai kai ɗaya a cikin ni'imomin da Allah ya maka marasa iyaka ba. Saboda haka kullum in kana son ka zauna lafiya tsakaninka da Allah, kullum ka dinga dangana na ƙasa da gazawa daga gare ka. In ka yi abin kirki ma, kakka ɗauka wani abin kirki ne, kullum ka dinga ganin bai ma yi ba, kana neman gafarar Allah ma ya karɓa don rahamarsa, ba don ka cancanci aikinka ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani mutum ɗaya da zai shiga aljanna da aikinsa. Sahabbai suka ce ko kai? Ice sai in yi Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Saboda haka malamai suka ce kenan rahama Allah ya kamata mu sa rai a ciki. Shi wannan aiki da muke yi ba komai ba ne face godiya ce ga Allah da kuma nuna mu bayinsa ne, kuma shi kaɗai cancanci bauta. Amma saka mutum a aljanna, wannan aiki ne da rahama Allah da jin kansa. In ka yi aiki ka nuna kana so, shi aikin alama ce kana so. Shi yasa ayat Qur'ani tace jaza'an bima kanu ya'malun. Wannan bawun da ana kiranta ba'ul sababiyya. Ita kuma la yadkhulu ahadukum aljanna bi amalihi, ay bi sababi amali, bi muqabalati amalihi. In an duba aikin ka, to bai isa kai ka aljanna ba sai Allah ya karɓa da rahamarsa da jin kansa da afuwarsa. Ko kuma la tad'uf anil khairi an tastakthira minhu, kada kai rauni daga aikin alheri ka yawaita shi da yawa. Ma'ana kada ga aikin alherin da kai yayi, a'a, yi shi da yawa, kai tayi da yawa, baka san wanda Allah zai karɓa ba. Ko la tamnun ala nasi bin nubuwa li ta'khudha alaiha minhum ajran, kada ka ce wa mutane ai kai an aiko ka da annabta kuma jama'a sai sun biya ka tunda ka shiryar da su. In alaika illa albalagh wa alaina alhisab wa ma as'alukum alaihi min ajr. Baka tambayar lada akan abin da ka zo da shi daga wajen Allah subhanahu wata'ala. Kun ga kenan kowane ɗaya daga cikin fassarar nan da malamai suka yi zai iya shiga ƙarƙashin wala tamnun tastakthir. Musamman mata suna da wani abu da suke kira biki. Idan wannan za ta yi aurar da yarta ko an mata haihuwa, sai wata ta kawo wani abu ta bata, to fa ita ma ta lissafa ta riƙe, da an yi ma waccan haihuwa sai ta kai mata ninki biyu ko uku na wannan abin. Ita ma ta riƙe, da an yi ma ita ma wannan haihuwa ko za a yi aurar da yarta, ita ma sai ta kai mata ninki uku na wannan. To shikenan tana santa da biki kenan. Idan kuwa kika kai 1,000, ke ma aka kawo miki 1,000, kika sake kai 1,000, aka dawo miki da 1,000, sai ta ce to ba ta so na da biki. Saboda haka watakila daga nan an yanke bikin an daina. Amma in ana karawa yana hauhawa, to shine biki. Wata rana sai kaga yayi yawan da in aka yi suna a wani gidan ko aka yi haihuwa, sai ba taka ta ɗora hannu a ka, saboda alhaki ko kuma bashin da ke kanta na bukukuwan mutane da ta ɗauko. Wata ma sai ta ci bashi take sauke nauyin bikin da ke kanta da basussukan da ke kanta na biki. To kun ga ba irin wannan ake so ba. Bai kamata in mutum ya ma kyauta kuma ya saka cikin matsala kenan ba, kai ma dole sai ka yi masa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ka bashi abu sai kai ya baka ninkinsa sallallahu alaihi wasallama. Idan kawa Annabi kyauta sai baka ninkinsa, don kada ka ji ka masa wani abu sai baka ninkinsa sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa aka ce wanda ya zo muku da abin kirki, ya zo muku da alheri, to ku saka masa. Idan ba ku sami abin da za ku saka masa da shi ba, To ku yi masa addu'a ita ma, ko kuma ku yi masa addu'a har sai kun ga addu'ar ta tsaya a matsayin saka masa. Kuma ya ce duk mutumin da ya maka abin kirki kace masa jazakallahu khairan, Allah ya saka maka da alheri, faqad ablagta fi sana'i. Manzo Allah ce ka kai matuƙa wajen saka masa da wato da yabo. Babu a cikin kamusin da mutum zai maka abin kirki ka mayan masa da kalma mai daɗi. A cikin duk kamusin mayawa da mutum kalma mai daɗi ko yabawa tukuicin mutum kai masa wato abin kirki, bai fi ka ce masa jazakallahu khairan ba. Idan ka ce wa mutum jazakallahu khairan, wanda Bahaushe yake cewa sakallahu khairan, to ka kai matuƙa wajen biyansa. Ko me maka a duniyan nan, in ka ce jazakallahu khairan, to kun zama ɗaya da shi. Ma'ana wannan addu'ar idan Allah ya amsa, to duk ka biya shi abin da ya maka gaba ɗaya. Shi yasa ka ga jazakallahu khairan ba abin da ya fita daɗi ka gaya ma ɗan uwanka jazakallahu khairan idan ya maka abin arziki, ma'ana Allah ya saka maka da alkhairi. To alkhairin nan fa ba a san iyakarsa ba. Duk abin da Allah ya same ka duniya da lahira sunansa alheri. Saboda haka Allah ta'ala ya ce kada ka yi wato abin kirki kana ganin yawansa, ko kada ka ba mutane wani abu kuma kai musu gori ko ka nemi yawansa, ko kuma kada ka ba da wani abu kada aikinka ka dinga ganin wato yawansa, ka yawaita aiki domin Allah ta'ala ya karɓa. Sai Allah ta'ala ya ce wali rabbika fasbir, kuma dangane ga Allah mahaliccinka da ya ɗora maka nauyin wa'azi da karantarwa, to fasbir, ka yi haƙuri. Ma'ana ka yi haƙuri saboda Allah. Wannan haƙuri ai li ajali rabbika, saboda Allah ta'ala da ya aike ka, to ka yi haƙuri, domin ya san inda ya aike ka kuma ya san wajen waɗanda ya aika ka. Wasu wawaye ne, wasu za su gaya ma magana, wasu za su kai ma duka, wasu su yi ma sharri, wasu yi maka ƙage. To duka yi haƙuri saboda Allah. Ko lissawabi rabbika, saboda ladan da Allah zai baka ka ƙara juriya. Ko li amri rabbika, saboda umarnin Allah da ya ce ka je ka yi, to ka je ka yi ɗin, ka yi haƙuri. Domin haƙuri mun ce uku ne, amma duka waɗannan haƙuri guda uku manzon Allah ne akan gaba sallallahu alaihi wasallama. As-sabru alal ma'mur, duk wani abin da Allah ya ce a yi, to manzon Allah ya fi kowa yi. Don haka ya fi kowa haƙuri da juriya da dagewa wajen bin Allah subhanahu wa ta'ala. As-sabru anil mahzur, haƙuri ga barin saɓo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa haƙuri a nan, don bai taɓa saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kaga ya fi kowa nisantar abin da Allah ya hana. Sannan asabaru alal maqdur, haƙuri akan abin da Allah ya ƙaddara maka. Rashin lafiya ne, ciwo ne, talauci ne, maƙiya ne, zagi ne, cin mutunci ne. Akwai lokacin da aka jajjefa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya je Ta'if wa'azi, ya dawo a hanya Allah ya turo mala'ikan da ke kula da duwatsu, suka zo shi da mala'ika Jibrilu, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ne ya aiko ni cewa in ka yadda a ɗauki wannan dutsen a jefa musu gaba ɗaya su mutu. Manzo Allah ya ce a'a, gafa abin da aka masa. Ya ce a'a, abin da nake so Allah ya shirye su, ko Allah ya fitar daga cikin zuriyansu wanda za su bauta wa Allah. To kuma hakan aka yi, mafi yawa daga cikinsu Allah ya shirye su, suka zo suka kama addinin musulunci hannu biyu biyu. Kuma wasu da yawa Allah ya shirye ‘ya'yansu, kamar misali Alwalid bin al-Mughira, wanda za mu ji bayaninsa a nan. Akwai ɗansa Khalid bin Walid. Khalid bin Walid kowa ya san shi, saifun min suyufillahi al-maslul, takobi ne daga cikin takubban Allah zararru. Sannan kowa ya san Asi dan Wa'ilu, irin gaba da ya nuna, ga ɗansa Amr bin al-As, irin aikin da yawa musulunci. Sannan ka dubi Abu Jahalin, ga ɗansa Ikrimatu bin Abi Jahal, ga ‘yarsa Durratu binta Abi Jahal. Waɗannan duk musulmi ne na ƙwarai. Sannan ka ɗauki Abu Lahabin, shi ma akwai ɗansa ko Utaiba ne, shi ma ya shiga addinin musulunci. To haka nan mafi yawan su ɗin nan wanda suka yaƙi da Annabi, hatta ma Abdullahi bin Ubay bin Salul, akwai ɗansa Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul, shi ma mumini ne wanda ya imani da Allah. Kun ga yukhrujul hayya min al mayyiti wa yukhrujul mayyita min al hayy. To wali rabbika fasbir. Dan haka Annabi ya fi kowa haƙuri. Inda mu ne yau aka cuce ka, Aka turo mala'ika cewa a jefa musu dutse, ca za kai ƙwarai da gaske, ai sun cancanta waɗannan mutanen banza da suka jefi malam. Yau me amfanin wanda ya jefi malam in ba a jefa masa dutse ba? Maza ka jefa musu. Amma annabi ya ce a'a, a saurara, Allah ya shiryar da su ko ya shiryar da wato ya fitar da 'ya'yansu su zo su bauta wa Allah. Kun ga yafi kowa haƙuri da ƙaddara, yafi kowa haƙuri da abin da Allah ya ɗora masa, khairihi wa sharrihi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To Allah ta'ala ce wal rabbika fasbir. Na'am, fa iza nuqira fin naqur, Allah ya ce idan aka yi busa a cikin ƙaho, busa ta ɗaya ko ta biyu, fa zalika yawma izin, wannan rana yawmun asir, rana ce mai tsanani, alal kafirina, a bisa kafirai, ghairu yasirin, ba mai sauƙi bace, rana ce mai tsanani. Duk wanda ya zo da kayan kafirci to ya shiga uku kuma ya lalace a wannan rana. Na'am.
ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر. سأصليه سقر وما أدراك ما سقر. لا تبقي ولا تذر. لواحة للبشر عليها 19. وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا. كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ƙissar Al-Walid bin al-Mughira, kamar da al-Imam al-Hakim da al-Imam al-Baihaqi ya rawaito a cikin Dalailun Nubuwa da Al-Wahidi cikin Asbabun Nuzul daga Abdullahi dan Abbas, wanda al-Imam al-Hakim ya inganta wannan kissa akan sharaɗin Imam al-Bukhari. Al-Imam az-Zahabi yace haka ne, rijaluhu rijalus sahih. Sannan ya rawaito wannan kissa daga Ikrama mursalan. Hakanan Abdurrazzaq ya fito da shi a cikin tafsirinsa, a cikin sanadinsa akwai wani mutum da ba a san shi ba. Hakanan ya rawaito shi daga Abdullahi dan Abbas ta wata fuska al-Imam tabari, a cikinsa akwai Atiyatul Aufi wanda malamai sun da'afa shi da wasu dalilai. To wannan kissa yadda ta zo cewa Al-Walid bin al-Mughira ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sai manzon Allah ya karanta masa Alƙur'ani, wannan abin ya mata tasiri, zuciyarsa ta yi sanyi, jikinsa ya mutu. Sai labari ya kai ma Abi Jahalin cewa fa in baka fa tashi tsaye ba, to abokinka na tsiya fa zai musulunta. Saboda haka Abu Jahil ya zo ya same shi, ya ce, ya kai Amina, labari ya zo mutanenka cewa suna son su tara maka dukiya mai yawa, ka je ka samu Muhammadu ka bijiran masa, ka yi ko ka yi fito na fito da maganarsa, saboda an san ka da hikima kuma kai babban mutum ne da ake sauraron ka. Sai ce, to ai Ƙuraishawa sun san ni na fi su yawan kuɗi, in dai magana kuɗi ce ba na buƙatan sai wani ya bani kuɗi in zan yi abu. Sai ce, to ka faɗi wata magana mana game da manzon Allah ko littafinsa wanda mutane za su ɗauka su ta yaɗawa. Sai ce, to me zan faɗa game da shi? Sai suka ce, ai mawaƙi ne. Ya ce, ku kun riga kun san waƙa, ni na san waƙa da kashe-kashenta da ire-irenta, na tabbatar wannan ba waƙa ba ne, saboda Alƙur'ani wani abu ne mai ƙayatarwa. Sai ya masa wani take ce, wallahi inna liqaulihi halawa wa inna alaihi talawa wa innahu la musmirun a'lahu mughdiqun asfaluhu wa innahu la ya'lu wa la yu'la. Qala la yarda anka qaumuka hatta taqula fihi. Duk wannan abin da ka faɗa, mutanenka ba za su ƙara aminta da kai ba har sai ka faɗi mummunan magana a kansa. Ga wani ya zo zai shiga addinin musulunci. Za ka musulunta? Za ka musulunta? Na ce za ka shiga addinin musulunci? To, kana so za ka musulunta? Ka amince za ka shiga musulunci? To, ya ce ya amince, wani ya maka dole ko kai ka amince da kanka? Kai ka amince da kanka ko? To, bari in gaya maka kalmar da ake shiga musulunci da ita, in ka amince ka zama musulmi. Zan faɗi abin da na faɗa sai ka maimaita. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Wannan kalmomi guda biyu ka faɗa cikin harshen Larabci, cewa daga yau ka yadda babu wanda ya kamata a kaɗaita shi da bauta sai Allah shi kaɗai. Ka yadda da haka? Kuma kace ka shaida daga yau da amincewarka da yardarka da ‘yancinka ba tare da wani ya takura ka ko ya matsa maka ba, Allah ya aiko Annabi Muhammadu da Alƙur'ani da musulunci, ka yadda manzon Allah ne. Ka yadda da haka ko? To yaddarka da waɗannan abubuwa guda biyu shine shiga addinin musulunci. Me sunanka? Sunanka? Shibo. Shibo. To yanzu wane suna kake so a musanya ma da shi? Wane suna kake so? A ka zaɓa da kanka. Yaƙub. To ya ce a dinga kiransa Yaƙubu yanzu, yanzu ya zama musulmi kuma Yaƙubu. Saboda haka Yaƙub, ka zaɓo sunan annabi ɗan annabi jikan annabi. Annabi Yaƙub ɗan Annabi Ishaqa, Annabi Ishaqa ɗan Annabi Ibrahim. Saboda haka za mu ci gaba da kiranka Yaƙub, kuma akwai 'yan kwamitin mu za ka je yanzu ku zauna da su, su maka bayanin abin da ya hau kanka bayan shigowarka addinin musulunci na yanzu yanzu, da kuma koya maka addinin musulunci da za a yi a tsawon lokaci. Allah ya tabbatar da mu baki ɗaya. Daga wane yanki ka fito? To shikenan. Daga ina ka fito? Eh. Ok, daga Enugu ka fito. A nan kake zaune ko kai tsaye yanzu ka to daga Enugun? A nan kake zaune? A Gombe? To Allah ya tabbatar da alheri. Da sai mu bi ka Enugu mu koya ma sallah. Eh.
To abin da za mu shine za mu karanta tambayoyi, sai mu tashi akan kissar Al-Walid bin Al-Mughira, saboda tana da tsawo kuma akwai hikimomi da yawa a cikinta dangane ga yadda Allah yake shiryar da wanda ya so shiryar da shi, wani kuma gashi ga shiryar amma sai a makantar da shi ya kasa karɓa. Malam, wai wannan tambaya tana cewa sun rabu da mijinta sai ta yi wani aure, amma saduwar aure bai haɗa su ba, har shi ma ya sake ta. Shine take tambayar ko za ta iya komawa gidan tsohon mijinta. To idan sakin da mijinki ya yi miki ɗaya ne, har kika gama idda bai mai da ke ba, sai kika auri wani mijin, shi kuma wancan mijin bai sadu da ke ba ya sake ki, za ki iya koma gidan mijinki. Haka na idan sakin da mijinki na baya miki saki na biyu ne, har kika gama idda bai mai da ke ba, sai kika yi wani auren, to ko wancan mijin bai sadu da ke ba ya sake ki, za ki iya koma gidan mijinki. Amma idan sakin da mijinki ya miki saki ne na uku, to hatta tankiha zaujan gairahu, ba auren kaɗai ba, bayan kin yi auren kuma sai alaƙa ta saduwa aure ta shiga tsakaninku da mijin, kana ne idan ya sake ki kike da iko in kin yi idda ki koma gidan tsohon mijinki. Kenan a hali uku, hali ɗaya ne ta ba za ki koma ba. Hatta tankiha zaujan gairahu ɗin yana nufin har sai kun tare tarewa irin ta aure. Dan ke abin da yasa muka kasa abin uku, baki faɗi cewa mijin na baya saki nawa yayi miki ba. To in ɗaya ne za ki iya komawa, in na biyu ne wancan mijin ya miki za ki iya komawa. Amma in saki na uku ya yi miki, ko da kin yi aure kin fito ba ki da iko ki koma gidan tsohon mijinki har sai kun sadu da wannan mijin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wata mata da ta yi aure irin wannan, so take ta yi auren kashe wuta ta koma gidan mijinta. Saboda haka ana yin auren tun ba a tare ba sai ta tada ƙayar baya, ta fara kawo laifuffuka tana ɗorawa mijin. Kuma ta zo ta gaya Annabi, ya ce so kike ki koma gidan tsohon mijinki, to la hatta ya zuƙa usailatiki wa tazuqi usailatahu, har sai tukunna kun ɗanɗana juna, ma'ana sai tarewa aure ta shiga tsakaninku. Malam, wai wannan tambaya yana cewa idan mutum ya ga maciji a gidansa, a karon farko ne zai masa magiyar ko sai ya fito har sau uku? Karon farko zai masa magiya, ina haɗa ka da girman Allah ka tashi ka bar min gidana in ka yi imani da Allah. In ya fito ka sake gaya mar, in ya fito ka sake gaya mar. To in ya fito a na huɗu, to a nan ne aron gama za ta yi tsakanin ku da shi. Wasu kuma sun ce sau ɗaya za ka gaya mar, amma sau uku. Sau ɗaya za ka tsaya a kan ramunsa ka faɗi hakan sau uku, in ya fito ka gama da shi. Malam, yaya matsayin layya ko sunan da aka yi da bashi kuma ba a biya ba? To ma wa ma ya ce a siyi ragon layya bashi? Wa ya sa ka? An ce in kana da hali ka yi, in ba ka da hali ka haƙura. Wa ya ce ka ciyo bashi ka yi ragon layya? Wa ya ce ka ciyo bashi ka yi ragon suna? Ai abin da aka ce in kana da hali ka yanka wa ɗanka rago yana wato abin nan kwana 7, in ba ka da hali zuwa 14, in ba ka da hali zuwa 21, in ba ka da hali daga nan har zuwa shekara 7, in ka samu dama sai ka yanka. Ba wanda ya ce ba a yanka yaro. Wasu ma har gori ake ma juna cewa ai ba a ma yanka masa ragon suna ba, wani abin laifi ne ma ka ce wani wanda ya laifi. To saboda haka kakkaci bashi, ka tsaya ka yi tari. In aka ce matarka tana da ciki, ai ba wanda yake ba da uzuri irin ɗa, yana baka notice na wata 9 fa, baba zan fito, baba zan fito, baba ka shirya, baba zan fito. Ko naira goma goma kake ajiyewa kullum dai, ai akalla ka kwazo daidai lokacin ya fito akwai dan wani abu a hannunka. Wannan ya ce malam, nakan ga wasu in za su yi nafila bayan sallar farilla sai su zakuɗa kaɗan daga inda suka yi farillan, ko hakan yana da wani falala ne? Akwai falala cewa in kai sallar farilla za ka yi nafila ka canza guri, wannan haka sunna ta tabbatar. Sannan malamai sun ce hikimar haka guraren duka za su ba da shaida cewa wannan ya ba da shaida ka yi farilla, wannan ya ba da shaida ka yi nafila a kansa. Malam, ka yi nasiha ga 'yan kasuwa musamman dillalai, sun sa farashin kaya yana ta hauhawa a cikin wannan watan.
To gaskiya yana daga cikin kiran da muka yi a farkon wannan wata cewa 'yan kasuwa su ji tsoron Allah, su sakko da farashin kaya, domin wata ne na rahama, ba wata ne na cin zahama ba, wata ne na neman afuwar Allah. To amma mun samu 'yan kayi nayi ko dillalai wanda za a sauke kaya akan farashi arha, amma saboda wannan ya kama, wancan ya kama, wancan ya kama, ya ɗora nasa, wancan ma ya kama, ya ɗora nasa, kafin abin ya je hannun wanda zai ba da kuɗi farashinsa ya yi nisa da yawa. To masu yin haka su ji tsoron Allah, kuma su san hakan da suke yi bai dace da ka'ida ta musulunci ba, kuma abin da suke ci ma fa wuta balbalce. Wannan ta ce na yi auren soyayya. Ok, namiji ne ya ce ya yi auren soyayya, amma bayan wata 2 ce sai na ji ba na son ko ganin matar, saboda sai na ji raina yana ɓaci, sai ya ji ransa yana ɓaci. To me ke kawo hakan? Haƙuri za ka yi, wato ina ga akwai an zurfafa ne ko an zarme cikin wasu abubuwa, kuma da aka zo sai aka tarar ba haka suke baki ɗaya ba. Saboda haka abin da za ka yi haƙuri, ka ci gaba da addu'a da karatun ƙur'ani da lazimi da zikirin safe da yamma. Wataƙila shaiɗan ne yake so ya fitar da sha'awar matar daga ranka domin ya sa ka kore ta, kuma in ka auro ta ma haka za ka ji. Saboda haka a yi haƙuri. Yace menene hukuncin mutumin da ba shi da aiki sai cutar da jama'a da musguna musu, ko ya yi sharri a kama wani bai ji ba bai gani ba? Amma wannan fa bai kyauta ba in haka ne. Kowaye wannan a ce baka da aiki sai musguna ma jama'a ko yin sharri a kama wancan a cutar da wancan. Idan abin da ka faɗa gaskiya ne, akwai mutum mai hali irin wannan, to ya kamata ya ji tsoron Allah, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shirarul khalqi almasha'una bin namimati almufarriquna bainal ahibbati albaghuna lil bura'il aiba. Yace sharrin mafi sharrin mutane lalatattu a cikin mutane su ne waɗanda suke yawo da annamimanci, su ɗauki maganan wancan su kai ma wancan su raba tsakaninsu, kuma waɗanda suke yi wa mutane sharri suke musu ƙage, ba su yi abu ba su faɗa ba, a je a ƙaga a ce sun faɗa. To irin waɗannan su ne mafi sharri a cikin mutane, kuma Allah baya son masu irin wannan ɗabi'a. Saboda haka mai yin haka ya ji tsoron Allah ya daina, don zai ya jefa kansa cikin matsala. Wannan suka ce assalamu alaikum, mu kurame bana ba a yin tafsiri da mu, mu kurame domin ba mu da mai fassara. Don Allah malam a sama mana projector don mu fahimci abin da ake yi a sama. To wannan za mu miƙa kukanku zuwa ga 'yan kwamiti cewa kuna sama a sa muku projector, domin hakan zai fi muku sauƙi. Ga malaminku a baya mu mun karɓe shi, saboda mu ma mutane suna ta mana bayani cewa in barinsa da ake a nan kurame yanzu da yawa a ko'ina a faɗin duniya waɗanda suke gane wannan mimmiƙa hannun da yake yi suna aiko da godiya cewa su ma yanzu sukan iya zama a gindin akwatin talabijin ɗinsu su ci moriyar wannan karatun da ake yi. Da kuma kamar yadda muka faɗa muku cewa wannan karatu da muke yi ana yaɗa shi a kafafen yaɗa labarai daban-daban na ƙasa da na waje. Yanzu haka ana sa wannan karatu a Afirka TV. Afirka TV ana kama ta a duk ƙasashen Larabawa, kuma ana kama ta a duk faɗin Afirka da wani shashi na duniya ma baki ɗaya. Duk inda Bahaushe yake to yana fahimtar abin da muke yi a cikin wannan. Sannan ga Sunna TV su ma suna sawa, wanda su ma kusan ko ina a duniya ana kama Sunna TV. Sannan kuma ga na cikin gida daban-daban da suke sawa a nan garin Gombe da kuma Kano da sauransu. To wannan yasa muka bashi a nan. Da haka za a yi ƙoƙari a samu projector insha Allahu a samu ku a sama. A tamfa turmi 10, shadda yadi 100 daga architecta Suleiman Adamu Yarima mai keke. Allah saka mata alheri. Ga kuma 500 daga wani bawan Allah, Qur'ani 10 daga Alhaji Babayo mai shayi, ga Alƙur'ani guda ɗaya daga wani bawan Allah, a tamfa turmi 1 da 200, a yadi 5 daga wani bawan Allah, a tamfa turmi 1 shi ma, da sauransu. To duk mai buƙata ta alheri, akwai kuɗi 7,600, a 7,160 da kayan sawa sabbi daga 'yan bayan igiya ta ɓangaren damar malam.
Nan dukkan ku nan gaba ɗaya har can ƙarshe. Ok, layi na ɗaya, na biyu zuwa na uku, an kai bakin ƙofa. Daga ina ya tsaya? So nake ga inda layin ya tsaya. Har can garu. Ok, sai an cire layi uku, ɗaya, biyu. To shikenan. To na fahimci gurin. To Allah ya saka muku da alheri, ya biya muku bukatunku na alkhairi, da duk wanda suka kawo gudunmawa zuwa ga marayu da sababbin musulunta, Allah ya mai musu da alkhairi, Allah kuma ya sa mu gama da duniya lafiya. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.